10 facts about tarihin rayuwar Annabi Hud alaihi salam. Mutanen Annabi Hud alaihi salam Larabawa ne, kuma ana kiransu mutanen Iram ko Ad. Garinsu mai suna Al-Ahqaf yana nan ne a Yaman. Girma da yanayin jikinsu irin na Annabi Adam ne alaihi salam, sai suka ga wannan ya ba su daman yi wa mutane yadda suka ga dama, cin zali, mugunta da sauransu. Nan ba ma wannan kaɗai ba, mugayen mutane ne, azzalumai marasa imani. Saboda irin bala'in ƙarfin da Allah ya ba su, kawai za su iya kama bishiya su tuge ta da hannuwansu. Asalin bishiya fa, irin su dabino hakan nan. Sannan kuma hobbies ɗinsu included fafe dutse kawai for no reason, su je su samu dutse su fafe ta, ko kuma su gina castle. Kun dai san castle baban mansion ne ko? Daman gashi suna da natural skill ɗin amfani da ƙarfin su wurin abubuwa, haɗe da kuma irin sa'an da Allah ya ba su. Cikin ƙanƙanin lokaci suka samu suka haɗa kuɗi da girma da fortune a duniyan nan. In fact, saboda tsaban irin albarkan da Allah ya yi wa ƙasashensu, aka ce mace za ta iya ta ɗaura basket a kanta ta yi tafiya daga farkon garden, ko in ce lambu, zuwa ta, zuwa ta isa basket ɗin ya cika da 'ya'yan itatuwa ba tare da ta tsaya tana wani tsugune-tsugune, wani miƙe-miƙe da sauransu ba, ko wani wai a yi tsalle a tsinko abu. Annabi Hud alaihi salam ya yi kira kan kira ga mutanen nan da Allah su daina wannan mugayen halayen nasu, su daina wannan mugunta da cin zalin nasu. Amma saboda tsaban irin arrogance da jiji da kansu da suke yi, kaɗan daga cikinsu ne kawai suka saurari Annabi Hud. Allah ya la'ance su a wannan duniyar, sannan kuma zai la'ance su ranar tashin kiyama saboda mugayen ayyukansu suka aikata. Azaba na farko da Allah ya turo musu shine drought, wanda ya sa rijiyoyinsu da koramansu da dai duk wani water source ɗinsu ya bushe. Kaɗan da kaɗan dabbobinsu suka fara mutuwa, gonakinsu kuma suka fara lalacewa. Sanda suka ga sama ya yi baƙi ƙirin, sai suka fara murna, saboda sun ɗauka finally ruwan sama ya zo, su samu su fita daga cikin wannan bala'in drought ɗin da suka shiga. Malamai sun ce Allah ya turo iska ne ya yi destroying ɗinsu domin 'yan baya su ga cewa Allah zai iya amfani da wani abu ɗan ƙarami, ko kuma irin abun da ake gani insignificant hakan nan, ya yi maganin ko kuma ya kawo ƙarshen wani babban abu mai matsayi. Wannan iska na azaban bai taɓa Annabi Hud ba da mutanen da suka bi shi, kuma suka ci gaba da bautawa Allah da kuma zamowa mutanen kirki har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Annabi Hud alaihi salam ya rasu, aka binne shi a wani wurin da ake kira Hadramaut a Yemen ɗin. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da duk wasu mugayen halaye, musamman na ji da kai, girman kai, taurin kai alhali mun san gaskiya, da ire-iren waɗannan halayen. Amin. Mu sha ruwa lafiya.